Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku barka da saduwa da ku a cikin wannan zaure, wato zauren al'umma. Shirin da ke zo muku ta wannan kafa ta gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. Kuma kamar yadda mai kallo ya sanar, wannan shiri, shiri ne da kan zo ɗauke da maudu'ai daban-daban da suka shahi rayuwar al'ummarmu domin ya sharhi kan shi, ya yi fashin baki inda ya kamata a ba da shawarwari kuma a ba da shawarwari. To, kamar kowane mako, a wannan karon ma Allah ya sake dawo da mu a cikin wannan zaure ɗauke da wasu maudu'ai guda uku wanda za mu tattauna a kansu insha Allahu a cikin wannan lokaci. Maudu'an da za mu yi magana a kansu sun hada da rawar da hukumomin zaɓe na jihohi ke taka wajen gudanar mulkin demokradiyya a Najeriya. Sannan za mu leƙa mu ga halin da ake ciki game da al'amarin tsaro. Haka kuma za mu yi duba ga rikicin Falasɗinawa da Yahudawan Isra'ila, wanda yanzu shekara guda kenan wannan yaƙi yana gudana ba tare da tsaya ba. A tare da ni a cikin shirin akwai Malam Bashir Sanda Gusau, manajin darakta na wannan kafar talabijin wato Al'umma TV da kuma gidan jarida na Sky Newspapers da ke nan garin Gusau. Malam Bashir, muna ma barka zuwa.
Masha Allah, barakallah.
Haka kuma akwai Dr. Muhammad Bello Abubakar, malami a kwalejin kimiyya da kere-kere ta Abdu Gusau da ke garin Talatan Mafara, wanda shi ma kun saba ganin shi a cikin wannan shiri. Muna tattaunawa da shi dangane da abubuwa da muka cizgo da su a cikin wannan shiri. Dokta, muna ma barka zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To, kamin mu je ga maudu'inmu na farko, ina son ƙara tuna ma masu kallon mu cewa lamba da kuke gani ta waya da ke a huskar talabijin naku, lamba ce da muke bayarwa domin duk wanda yake kallon mu ya yi amfani da ita wajen saduwa da mu, amma ta fuskar rubuto takaitaccen saƙo wato SMS, ba ta kira ba. Wanda kullum muna jaddada wannan cewa in an ga wannan lamba ba kira za a yi ba, don ko ka kira dai shirin ba kai tsaye ne yake taya ba. Amma dai in ka aiko rubutaccen saƙo, to za mu gani kuma za mu maganta kan shi insha Allah idan muka zo wani shiri. Yanzu za mu shiga cikin maudu'inmu na farko. Malam Bashir, bari mu fara da kai. Idan muka duba baya ga hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC, wadda ke kula da zaɓuɓɓuka a matakin tarayya da kuma na gwamnonin jihohi da 'yan majalisun jihohi. Sai zamanto akwai ita kanta hukumar kula da hukumar zaɓe mai kula da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi, amma ita wannan sai aka bar ta ƙarƙashin jihohi. To, idan muka duba irin yadda ita wannan hukuma mai kula da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi take taka rawa, duba da irin yadda zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi suka yi ta faruwa tun lokacin da aka dawo mulkin demokradiyya har zuwa wannan lokaci. Shin yin su wa'annan hukumomin zaɓen na jihohi, shin irin rawar da suke taka suna taimaka ma ci gaban demokradiyya, ko kuma dai akwai wani abu da ya kamata a duba game da su?
To, gaskiya in ka dibi abun da irin basira ba su taimaka, suna ma kawo tangarɗa. Manufar waɗanda suka tsara su cikin tsarin mulkin Najeriya sun ƙirƙiro su ne da sunan su taimaka ma mulkin demokuraɗiyya, amma gaskiya yanzu akasi ake samu.
Sannan kuma in ka ga wannan mulkin demokradiyya ya samu tangarɗa wannan jamhuriya, to su ma suna da nasu kaso na matsala. Domin inda gizo ke saƙa, za ka ga kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. A kowace jiha ta Najeriya inda aka yi zaɓe, to za ka ga gwamnati mai ci, jam'iyyar nan ta gwamna ita ke cin zaɓe 100 bisa 100. Kaga wannan ba zai yiwu ba a ce wasu jam'iyyu ba su da kowa. To don haka idan ba an ɗauki wani mataki ba na gyara, to gaskiya akwai mishkila. Yanzu in ka duba, inda buga maka misali a jihar Rivers, abin da ke faruwa. Ai ka ga banda gwamnan ma tashi tsaye da ba haka ba, kamar akwai ubangidan shi Nyesom Wike, ministan Abuja, ya ta ƙoƙarin kawo tangarɗa ma ga zaɓen. To don dai bai san ma zai amfani da hukumar zaɓen ta jiha ba ya rasa, amma sai amfani da hukumar 'yan sanda. An yi wata shari'a, sun kai ƙara Federal High Court, inda aka ce kada 'yan sanda su ba su tsaro wurin zaɓen nan. Shi kuma Nyesom Wike da yake shafaffe ne da mai, yana kusa da masu mulki, ya amfani da wannan damar, ya ma kuma ake zargin ya yi ma inspector general na 'yan sanda magana akan cewa amma hana zaɓen. Gwamnan da ji labari ƙarfe 1 na dare, daren Juma'a, ana gobe Asabar za a je ƙuri'a, ya samu ya je hukumar zaɓe ta jihar Rivers a Port Harcourt. Da ya je ya hana 'yan sanda su yi tamfarin da wasu kayan aiki da ke wurin nan. Ya ce shi bai buƙatar ma 'yan sanda su ba shi tsaro, ya riga ya shirya da zai zaɓen shi. Aka zo aka yi zaɓen nan, kuma Allah ya sa aka shi lafiya, aka ƙare shi lafiya. Kuma duk jam'iyya, don sai ya ƙirƙiro jam'iyya ta APP, ya samo ta jam'iyya cikin ƙananan jam'iyyun nan, wata Accord People's Party, APP, ya tura yaran suka yi takara, to duk sun shanye zaɓen. Dama suna da ƙananan hukumomi guda 23. To zuwa yanzu dai an bani 22, guda ce ta rage.
Kuma duk 'yan jam'iyyar
Duk 'yan jam'iyyar APP ne suka canye. To kaga na ba da misalin abin nan Rivers ne saboda mu gano cewa kowace jam'iyya za ka ga idan gwamna ya zaɓe, to wannan jam'iyya ke canyewa. Don haka ni na goyi bayan wani yunkuri da ake a majalisar dokokin tarayya na cewa za a yi doka, ko dai hukumar zaɓe ta ƙasa ta ci gaba da gudanar da zaɓuka na ƙananan hukumomi, ko kuma a ƙirƙiro wata hukuma mai zaman kanta mai kula da zaɓuka na ƙananan hukumomi a Najeriya. Sai dai gaskiya ɗin kamar a ba INEC ɗin ta yi, tunda duk kashin kuɗi ne. Tunda hukumar zaɓe ta ƙasa da ta yi zaɓe bayan shekara 4 nan ba ta da aikin yi, zaune suke, ma'aikata suna ma neman abun yi. Amma in ga ƙananan hukumomin kuma ya zama ba a yi daidai na gwamnoni ba, zai taimaka sai ya zama koyaushe suna da abun yi. To haka idan aka yi haka, gaskiya za a samu ci gaba. Amma gaskiya waɗannan hukumomin zaɓe na jihohin nan suna da ayar tambaya tare da su. Kuma gaskiya suna jawo matsala wurin harkokin zaɓe. Kuma kamar yadda na yi bayani, shi ma Nyesom Wike nan a Najeriya, idan gwamnatin tarayya ta tsaye ba, to zai ɓata masa alwala gaskiya. Saboda yadda ke ƙoƙarin cewa tunda ya kutso ya samu shiga ga shugaban ƙasa da wasu manyan Najeriya, to yana amfani da wannan damar yana so ya kawo matsala a jihar Rivers. To in ka kawo matsala a jihar Rivers, dukkan Niger Delta ta samu matsala. Don jihar Rivers ce babbar jiha a yankin Niger Delta. Har ko tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan sai da ya magana, ya ce bai kamata ba ra'ayin wasu mutane ya ƙuri ya kawo fitina a jihar Rivers, don zai iya shafa duka sauran jihohin da ke yankin Niger Delta wajen guda shida ɗin nan. To don haka ina ganin gaskiya hukumomin zaɓen nan na jihohi gaskiya suna da matsala fi sabilillahi.
Adda gwamnatin tarayya tana iya amfani da wannan dama ita kuma ta kawo wani tarakin da zai sa nata 'yan jam'iyyar su ci, ko da ba su sun ka ci zaɓe ba. To, a nan dai ban san abin da naka ra'ayi yake ba kan.
To, alhamdulillah, shi ita wannan matsala, matsala ce wadda ta fi ƙarfin a yi mata kallo na kusa. Matsala ce mai faɗi, kuma abin da ke haifar da ita rashin gaskiya da rashin adalcin ƙasa baki ɗaya. Shi ke kawo wannan abun. Saboda mi? Saboda duk wanda a ɗan siyasa ko shugaba ne zaɓaɓɓe mai mulki ko kuma abin gani ɗan majalisa ne, ko ma dai mene, lokacin siyasa akwai ƙa'ida, dokoki na kawo su. To duk suna da damar da suka bijire ma dokoki kuma a zanna lahiya. Su abin da yasa ake samun matsala kamar ga hukumomin zaɓe da ke yin ƙananan hukumomi wanda ke ƙarƙashin jihohi suke, saboda jihohi sun yi ƙarfin doka. Kuma maganar gaskiya.
Kamar ya sun yi ƙarfin doka ba?
Immunity ɗin da aka gare su.
Na gwamnoni.
Na gwamnoni.
Na'am.
Kuma maganar gaskiya, in ba a tashi tsaye an ka duba ba, hukuncin kotu sai ya kai ga bai da amfani. Yanzu Najeriya an yi na farko Kano na matsalar sarauta, wagga ta yanke, wagga ta yanke, an yi aikin banza. Sannan yanzu an zo an yi Rivers, kotun tarayya ta yanke hukunci, kotun jiha ta yanke hukunci, shi ya hau hukuncin kotun jiha ya watsi da wancan. Idan 'yan siyasa ba su yi hankali ba, za su ruguje gaba ɗai tsarin shari'a, saboda an fara hukunci a ce kotu babba ta yanke hukunci, a ce an ƙi bi. An yi ɗaya mun gani Kano, kuma yanzu ga wani mun gani Rivers. Kuma saboda mi? Saboda son kai kawai. Wani ne za a ɗaure mai gindi, ko wani ne ake so, ko wani adda manyan mutane can wurin, su za su ce su sa ai abin da ba shi ba ne, kuma a taho nan wurin kuma a ce kaza. Shi gwamna in ya yanke duk abin da gwamna ya, ba abin da za a yi mashi, saboda ba ya kama shi, yana da immunity. So gaskiya ina ganin ya kamata 'yan siyasa su fahimci cewa fa abun nan fa ba abu ne wanda an na ƙarshe. Ya kamata a yi mai dubi na ƙwarai, a tsaya a taka shi. In kana shugabanci ko kana jagoranci ko Allah ya za ka sama yau, kana faɗa da ba kai a ciki ba, wani annan wurin. So duk abun da an kai a duba. Amma a gaskiya magana hukumomin zaɓe na ƙananan hukumomi, a fa'idar su kaɗan ce gaskiya, ko suna da ita. Illa ma in ka duba su kawai hanyoyi ne na kashin kuɗi. Zaɓen nan gaba ɗai, da na shugaban ƙasa da na 'yan majalisa da na local government, duk ana yin shi ɗaya sari guda. Gaba ɗaya ana yin kwana weekend guda, gobe da yau da gobe, asibiti da Lahadi an gama, an huta, ba wasu kashin kuɗi da za a tattayar su. Amma an ba da dama, ai abin da ya kawo su hukumomin zaɓe na jihohi suka yi da sun ga dama, gwamnoni ne abba su zaɓe sai son ransu. Yanzu ma abin da ya sa sun ka taso suna yi, saboda an ce an ba da independence na ƙananan hukumomi, shi yasa suka yi. Amma kowa ai baby doka ta ce a yi zaɓe, amma ba su, sai dai su sa kantomomi, kuma ba wanda ya ce masu kaza. Sannan in an ka zo zaɓen kuma da ƙarshe kuma ra'ayin kansu wanda duk suka so shi da a sa. So kaga in ka duba bancin kashin kuɗi, kuma ana koya ma mutane bijire ma doka da rashin bin gaskiya. Saboda ba ta yiwa a ce yanzu misali a ce a yi zaɓe na ƙasa, gwamna yana da 'yan majalisu kaza, ko fatin da ya ce na majalisu kaza, wani ɓangare suna da wani ɗan majalisa kaza, kuma a ce a tausan kasa cin ko kansila guda. Kaga ba gaskiya. To ga hili wanga bayyanar da rashin gaskiya ne ga hili. Ya kamata a ce gaskiya ita siyasa abu ne ba mulkin da ya kai tsarin mulki, mulki mai kyau irin harkar siyasa. Saboda shi talaka an ce zaɓi wanda ka so ya mulke shi, ba da ƙarfi an ka faɗo mai ba. To amma su wanda ke jagoranci na ya kamata su kula, ba haƙar haƙar za ta tabbata ba, ba abu rashin gaskiya bai tabbata, wallahi bai tabbata, sai abun nan ya dawo. To su bi abun nan daidai yadda ya kamata. Yanzu a je an yi zaɓe ga jiha gaba ɗai, inda mutane wata jam'iyyar adawa tana da kilan ɗan majalisar tarayya ko tana da ɗan majalisar jiha, a ce ta kasa cin kansila. To akwai abun duba, ya kamata a tsarkake abun nan, kuma waɗanda ke jagorancin abun nan su tuna cewa ƙololuwar tahiya fa, in gwamna kake shekara 8, shi dama da gwamna da shugaban ƙasa su adda iyaka. Shi ɗan majalisa in ma ya ci gaba da yi, ya ci gaba da yi, babu. Amma dai mutum ya auna ya yi abun da an na ƙwarai, don abun da ka koya to shi zai bi ka, abun da duk ka rena shi zai bi ka. So gaskiya ɓangaren kashin kuɗi wahalhalu ne, sannan ɓangaren koyar da tarbiyya ma illa ce, saboda ana nuna kamar siyasa kowa gaban kai ne yake, kuma da ƙarshe a taho a kama shari'e shari'e, kashin kuɗi dai ga sunan dai wanda ba su ba ne. Da gaskiya ina ganin abun kallo ɗaya da daidai a mai shine a sa adalci duk abin da za a yi, a yi gaskiya, shine wannan.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci kamin mu dawo mu ɗora.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
To masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a cikin wannan zaure na al'umma. A kamin mu je hutun takaitaccen lokaci, mun ɗan yi tsakure ga rawar da hukumomin zaɓe na jihohi ke takawa wajen gudanar da Mulkin demokradiyya a Najeriya, inda muka dubi shin zamansu yana taimaka mulkin demokradiyya ne ko kuma akasin haka nan. Kuma kamar yadda muka ji daga malaman da muke zanta da su a cikin wannan zaure, kun ji irin nasu ra'ayi, kuma muna sauraren naku ra'ayi. A yi amfani da namban nan da kuke gani ga fuskar talabijin naku domin aiko mana da saƙo, amma rubuce. Muna ƙara maimaitawa, rubuce muke son saƙon nan, don ko an kira waya gaskiya wani lokaci ko an samu ma dai ba za mu yi amfani da muryar mutum ko ya kira ba. Amma in ka rubuto rubutaccen saƙo, to insha Allahu za mu zo da shi kuma mu karanta ma al'umma ra'ayinka ko ra'ayinki, da kuma irin abubuwan da kuke ganin ku kanku ya kamata a ce sun shigo cikin wannan zaure domin tattaunawa a kansu. Su ma kuna da dama ku rubuto domin ku ba mu shawara. Za mu karɓa insha Allah. Sai mu je ga maudu'in mu na biyu, wanda a yanzu bari in fara da kai, dokta. Game da harkar tsaro. Na san in an kai maganar tsaro kusan magana ce da duk lokacin da kai ta ga irin halin da muke ciki yanzu, to ba a rasa abin da za a faɗi game da shi. Saboda kullum hukuma tana faɗin cewa tana ƙoƙari wajen magance abin nan, abin da ke faruwa kuma mutane suna kallo, su ma suna yin nasu sharhi da ba da nasu ra'ayi game da irin yadda suke ganin abin da na gudana. To, kwanan baya da gwamnatin tarayya ta yi yunƙuri na ganin cewa an yi maganin tsaron nan, to abin da kowa ya ɗauka cewa abu ne da za a zo lokaci kaɗan a yi ta ta ƙare. Ya zamanto matsalar rashin tsaro ta fara zama tarihi tun daga wancan lokacin da aka turo manyan jami'an tsaro zuwa Sokoto domin ganin cewa su yi maganin tsaro a nan arewa maso yammacin ƙasar nan. A naka gani, idan muka dubi abubuwan da ke faruwa, musamman a nan arewa maso yamma, inda waɗannan jami'an suka zo suka aiki, shin an samu cikakken nasarar da ake sa ran a samu, ko ko dai ya abin yake?
To, gaskiya magana ni ga nawa hange, gaskiya harkar tsaro gwamnati ba da gaske take ba. Kuma babu wata nasara da aka samu. Gaskiya.
Duk da yake an samu kashe wasu 'yan ta'adda su su Bubu,
Eh, gaskiya ai duk kowa an haka kashe. Mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu wanda sun kashe sun hi dubu nawa. Ai ba wani ƙoƙari ba ne wannan. Ai abin da a ƙoƙari shine a kai ƙarshen al'amarin. Idan ka duba a maganar gaskiya, shi aikin farko da gwamnati ke yi na ƙwarai shine tsaron dukiyar mutane da rayuwarsu. To kamar ita gwamnatin Najeriya ba shi a gabanta ba. Tana da wasu ayyuka da ta kai waɗanda sun kai waɗanga. Shine prime function na kowace gwamnati, ta tsare rayuwar mutum da dukiya ta. Don in ba a tsare rayuwar mutum da dukiya ta, to zama ma bai yiwa. Saboda wanda yake ƙarfi zai zo ce kai ta gidanka ya shiga gidanka. To amma hankalin gwamnati ba ma nan yake ba. Gaskiya ba mai iya cewa tentatively ga inda yake. Saboda me za ka sa kai a jagora, kai a shugaba, sannan ka sa su su kula da abu kuma sun kasa kula da shi kuma a cigaba da tafiya? Kuma kullum sai a zo da wani sabon labari. Sannan yaƙi da ake yi, wannan yaƙin da aka ana, wasu suna faɗin akwai na gaba da gaba, wanga yaƙin sunkuru ne, wanga ni ga nawa tunani ba yaƙin sunkuru ba ne. Don ga hili mutanen su kuma an san inda suke. Yaƙin sunkuru inda ba a san ma inda mutum yake ba, ko kuma ya shige cikin ku. Tabbas akwai matsalolin da a gare mu na informant da aka cewa ana samu da wasu mutane. Tabbas damar da hukuma ta bayar informant ɗin na yawa, can da ai ba su da yawa. Gane sun kai ko sun yi ba su da wata hasara. Amma inda an ɗauki matakin abin, yanzu magana shekara 15 ake da abin. Ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa, kullum fa sai an kashe mutane. Yanzu in ka duba hanyar Gusau ɗin nan zuwa Zaria, akwai da suka zuwa so biyu suna ɗaukan mutane. Kuma akwai gwamnati. Sannan sai a ta samun saɓani tsakanin gwamnatota. Gwamnatin jiha ta ce a bi gabas, gwamnatin jiha ta ce yamma za ta bi.
Kaga ba magana abin ba mutane suke ma mulki ba kenan, ra'ayin kansu. In dai zaka bi, to wanda addaga wuri shi ya san yadda wuri yake, to ka kawo mai tsaron da zai zanna lahiya. Amma yanzu da yawa cikin mutanen da ke garin Gusau nan cikin Zamfara, wani ya shekara ta biyar bai ta Tsafe ba, saboda daga Tsafe, daga Gusau zuwa Tsafe akwai inda aka ɗauka mutane ya yi wuri 10 ko kuma wuri uku ko biyar, wanda babu abun nan, babu zama lahiya. To ya za a ce shugabancin jiha a ce yanan wurin tsaro, kuma gwamnatin ta yanan, kuma a ce son aka yi a tsare mutanen, kuma a ce a ta daidai? Kaga ba da gaske aka yi ba. Sannan wasu jami'an tsaron ma ba da gaske suke ba. Yanzu daga Hunto zuwa nan mun taɓa wata tahiya da mun kada mun kira wuri ya kai 14, wasu na cewa ma ya haka nan checkpoint Na jami'an tsaro, amma duk inda ka bi kuɗi ake ansa.
na jami'an tsaro.
Sannan ba su da yawan da in mutanen gana hito su fuskance su, su ma gudu za su yi, da mutanen da su kowa gudu zai yi.
To amma suna da kayan yaƙi.
To Tanki an kawo.
wani wuri za ka isko tankoki. Irin kunkuru.
Ai abin da adda miskila shine wani lokacin sai ka gano shin wai mi hana a yaƙin. Rashin hukunci, sakaci da shugaba. In an kawo abu an kashe kuɗi, mun duba mun taɓa yi nan wurin tun zaman da an kai tun 2015, da wahala ka ga budget ɗin Najeriya kusan kashi 25 na budget ɗin Najeriya ga tsaro ka taya. Kuma har yanzu an kasa kai matsala abin. 'Yan sanda da sojojin Najeriya ba ƙasar duniya sun tai ƙasashe da dama sun yi nasara. Amma mi ke hana su yi nasara nan wurin? A tsaya a gano gaskiya mana. A yi abu sai a dawo ana siyasantar da abu, sai a ce an sa siyasa. To ya za ni ba yadda a ce ana wai siyasa, a sa siyasa ga harkar tsaro ba. Saboda mi? Saboda ban sa ran akwai ɗan siyasa zai taho ya ce wani ya ce kashe mutane. Ban yarda da haka nan ba. Illa dai kawai sakaci ne, rashin hukunci. Waɗanda an kasa jagorancin ta yadda abun nan suna da uwa ga murhu. Kawai duk wanda an kasa shugabanci ba a mai hukunci, ya yi aikin bai aikin ba ya gama, dama ba cancanta ta kai shi wurin ba. Wani ya mai alfarma an ka kai shi. In cancanta ta kai mutum, wallahi wani da wani in ya kasa ma barin aikin zai, shi da kanshi zai ci ya bari. In mun duba ƙasashen Turai da su aka sa kan cancanta, idan mutum ya samu failure sai ya ce ya sauka. To mu ko ba cancanta ta kai ba. Wani sai an tura mutum takwas ko 10 aka sa shi, wanda a sama gare shi an ture su sannan a ce shi ya shiga. To ina magana cancanta? Bai da wani hasara. Duk wani mai tsaye in ma za a kaza ne za a buga. Suna misalai mun sani da gwamnatin da ta gabata. So nawa ana ƙara ma jami'o'in tsaro lokaci, lokacin su a ƙare, kuma a kowane na iya aikin tare su an ƙyale su. Haka haka ma kamar yadda ake huɗu yanzu shugaban 'yan sanda shi ma ana ganin kamar lokacin shi ya kamata a ce ya kusa ƙarewa ma ko ya ƙare, amma ana ganin ana so a ƙara mai. Kaga kenan ra'ayi ke ta yadda ƙasa, ba wai ƙa'idar son nasara akwai ba. Shi wanda ke son ta yadda abu tsakani da Allah, komi rubuce ki. Tsarin mulkin ma da aka bi rubuce ki. In wane ya kai shekara kaza ya sauka, ya sauka. In za a zaɓe ga da an ka ce na sama an ka ce wanda abba ba ɗauke shi, to ba shi aka bi ba.
Wato ko tsarin mulkin ma ba a bi kenan.
Ba shi aka bi ba, illa kawai doka kawai hange ne akai. Cewa an kai in wuri an sami babu mai kujera biyu mai bi mai ga mukami an ka ce a sa, to ya ba shi aka ba. Zaɓe aka yi. Muna gani sai a ce wasu janar na soja su tahi don an ɗauko wani. Mun sha gani ko kuma a ce wasu DIGs na 'yan sanda da AIGs su tahi don an ɗauko wani ƙarami ga wanda a sama. Saboda haka nan ko mutum ya taho ba zai iyayen shi ba. Don ya san ko ya iyayen shi ba godewa za a ba. In an tashi ba da wani abu tukwici ko a ba mutum mukami, wani za a ɗaukowa wanda adda hanya ba shi ba a yi mashi. Shi kan shi wangana da illa da tsaron. Ba a sa cancanta wurin shugabancin tsaron, sai a sa ra'ayi, kuma ra'ayin ga na siyasa. Dole wani zai matsa ya ɗauko ka ya kawo ka ga shugaba, shugaba ya ce ka te kai. Saboda haka nan duk abin da za ka yi su za ka. Daga shugaban nan da ya kai ka da wanda ya ma hanya su ka ganin su ɗaya kai ma aiki, ba ƙasa ba. Amma wanda kai ma ƙasa aiki shi cancanta ta kai shi, shi zai tsaya ma ƙasa. Amma wanda an ka kawo kan alfarma to ba ƙasa kai ma aiki ba, wasu mutane wanda ka kai shi su zai ma aiki.
Malam Bashir, bari in dawo gare ka. Ka ji irin yadda dokta ya hango yadda lamarin tsaron nan ke tafiya. Ga naka tunani, me kake ganin ake samu cikin yaƙi da ta'addanci ɗin nan? Ana samun ci gaba ne ko dai? Tunda kamar yadda nace ɗazu, duba da an fara kaiwa ga manya-manyan 'yan ta'addan jagororinsu ana kashewa. Wannan ya sa mutane sun ɗan samu natsuwa a lokutan da waɗannan abubuwan suka faru. To amma kuma idan muka duba yanzu, kamar yadda dokta ya magana, nan hanyar Gusau zuwa Tsafe, zuwa Huntuwa, misali zuwa Zaria, har yanzu Abubuwan suna nan suna faruwa kamar ba ma shirya yaƙi da ta'addanci ba. Abu na biyu, idan ka duba wannan kasurgumin ɗan ta'adda ɗin nan wanda shi ma an ta maganganu game da shi, wato Bello Turji, wanda ana dubin cewa ga lokacin nan da aka farmaki Sububu, ya kamata a ce kila bayan 'yan kwanaki kaɗan mutane suna sauraron su ya ce ai gashi an kai ga Bello Turji, amma har yanzu gashi nan sai posting bidiyo yake yana maganganu, amma har yanzu ba a kai gare shi ba. Me za ka ce game da wannan abubuwa?
Ka san kwanan baya a wannan zaure muka ce taron da aka yi na Sokoto taro ne kawai an je an sha shayi, mayan Najeriya da suka da ɓangaren tsaro suka tafi su kuma su Abuja. Domin ba za a yi za ka yaƙi mutum ka ba sanar cewa ka tafi za ku yaƙi. Shi yaƙi ɗan zamba ne. Kaga yanzu ai shi Turji yawo yake ta yana boyo, tunda ya riga ya fahimci an zo ai maganganu a kan shi, an ce ana so a halaka shi.
Amma aika bidiyo din shi na baya bayan nan ai ya nuna cewa shi ba ma boyo yake ba, ga hili yake.
To ka gani, eh, ai kaga tunda mutum ne mai kahuwa zai faɗa hakura ɗin yawon yake ta yi. Ni na fi da cewa da yana yawace yawace bayanan baya can. Amma dai ala ayyi halin, kamar da ka yi bayani, ai kaga idan aka ɗauko abu to ya kamata a yi ƙoƙari a rage, a riƙe zahama ɗin shi, kada a bari ya kwanta. Lokacin da sababin da aka kashe shi, da mana mun ce ai ba wai wancan zuwan da suka yi ba ne, abin ɗaurowa da ya yi. Nan mun sharhi muka ce wani ɗan ta'adda ne shi ma ya gaya ma jami'an tsaro, saboda ya ga sababin zai zo ya bashi matsala na yankin inda yake, don shi so ke haƙi zinari. To sababin ya fi ƙarfin shi, in ya zo ya an shawarin nan shi da rinka harka ta zinari. To shi yasa ya gama jami'an tsaro aka zo aka yi kwanton ɓauna, aka zo aka halaka shi. To kaga in ka lura, babu inda wata ƙasa duniya za ka yaƙi mutum kana ba shi labarin cewa zan yaƙe ka, shi kuma sai ya zo ya zauna haka na hannu biyu. To kaga don haka wannan abu kuma kamar yadda jama'a ke ta bayani, akwai wasu mayan jami'an tsaro da suke cin riba wannan. Domin idan an daina yaƙin nan, to su kaga kuɗin da tare za ta riƙa tura masa zai ja da baya. Amma sun yi sa abin na tafiyar hawainiya, ko da za a ƙare shi ba da yanzu ba. Tunda in ka tsaya ka lura yanzu, kamar yadda shi dokta ya bayani, ka diba duk daga wasu zuwa Funtua tafiya a awa ɗaya ce. Akwai checkpoint ya kai wajen 10 wani abu, amma kusan kullum sai ya ɗauki mutane hanyar nan. Daga nan zuwa Tsafe tafiya ce ta minti 20, ba mu da nisa. Tsafe 'yan kilomitoci ne, ba su ma kai 30 ba in ma sun kai. To amma a ce an kasa in kare mutane a ba zaman lafiya wurin nan. Kuma kamar yadda ya bayani, abu na farko tsarin mulki shine kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Shine shugaba ya rantsuwa da Allah zai kare, zai ɗauki wannan matakin. To amma sai aka zo a haƙi abu, amma su za shugabannin nan ana ba su kariya. Ka iska shugaba na ƙasa ko gwamna in zai je wuri, ka ga jami'an tsaro da farin kaya da masu yunifom, ga sunan kila sun fi 50. Amma kamar yadda gwamnan Katsina ya faɗa, ya ce akwai wata loka gama duka duka 'yan sanda 30 da kuke gare su, sannan bindiga tara ce, tara ma guda bai ke aiki. Amma za ka isko shi gwamna kila wajen mutum 50 suna bin shi duk inda zai je, tsakanin 'yan sanda da jami'an tsaro na farin kaya, DSS da 'yan civil defense da sauransu haka. To kaga ƙasa ce wadda yake ya kamata shugabanni su, tunda idan babu talaka su za a mulki? To ka talaka nan kusan kullum kare su ake, ana ta harbe harbe, ana kama mutane, ana kare musu arziki. Kusan da wahala kwanan ɗaya biyu sai ka ji labarin da bai da daɗi. Yanzu ma har ya kai yawan karanta social media ma ana kawo ma ciwon zuciya, don kullum za ka ga labarin mai na baƙin ciki. Kuma kai talaka, kai ɗan ƙasa, ba abin da za ka iya yi. Iyaka kullum cikin addu'a ƙasar nan muke na Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, domin shugaban namu gaskiya sun gaza. Me gazawar su shine sun ƙi mai da hankali su ɗauki mataki a kan abun. Son zuciya da harkokin siyasa ya riga ya shige su. Kusan koyaushe abin da ake in ka lura duka duka jihar Zamfara guda nawa ce? Inda za a duro lokaci guda a ɓallo sojojin Najeriya wani ɓangare masu siyasa duro mata a bawa sati guda, duk wani ɓarawo wallahi suna gama da shi. Ko yaran sojoji suna faɗi, sun ce ba a ba su oda ba ne a shiga dazukan nan, kuma a duro lokaci guda, kuma lokaci guda a shiga dajin Ɗan Sadau, a shiga dajin can na Shinkafi, a shiga dajin Zurmi, a shiga dajin ga na Tsafe na wasu 'yan kuzan nan da su 'yan ware, a shiga wajejen su Ɗan Jibga da sauransu. To sai ga 'yan Allah da aka ba sati guda suna clearing ɗinsu. In sun ƙare ya ko ta jiha kuma su tafi can, sannan abu suna kuma su tsare don kada wasu dawo. Amma yanzu tsakanin Bello Sububu da aka kashe zuwa yanzu, ka sai aka wanda ya shiga yanzu harka barayin, an ka zo an ka ɗauko sabbi, ɗauko su aka yi ba, domin akwai rashin aikin yi. To tunda akwai rashin aiki yi, mutum wanda ke da yunwa da damuwa, in ka ja shiga harka ta tallafi, ya ga kuɗi, tafiya zai yi. Kuma kuɗin ma ba da kuɗin kuɗi ake ba su ba. Amma yunwa ta mutane yawa, rashin aiki ya zo ya mamaye ƙasa.
Mutane suna cikin damuwa, ga yunwa, ga tsadar kaya, ga tsadar rayuwa. Amma shugabanni saboda ba su jin yunwa, ba su da matsala ta tsaro, ba su da matsala kowace iri, iyaka su kwanta cikin air condition, su shiga mota mai air condition, su ci mai kyau, su wanke 10 su tsoma biyar, in ji ɗan maraya. To don haka kaga ba san matsalar rayuwa ba, shi yasa sun ƙyale talakawa dai, kuma sun ɗauka talakan Najeriya kaman kaji ne. In zaɓe ya zo a watsa masa hatsi, su tare bi suna ɗauka. Yanzu da an dawo zaɓe, taliyar nan ce za a rabu da makaroni da yan tura mai atamfofi da yan kuɗi naira dubu dubu ko dubu biyu kila. Shikenan ke kin karɓa, ke mace musamman mata, kin karɓa 2,000 da turmi atamfa, amma kin sai da yancin na 'ya'yanki daga nan har shekara kuma 4 mai zuwa. To kaga don haka wannan sha'anin tsaro, kamar dokta yadda ya bayani, gaskiya da walaki goro cikin miya. Domin abin nan muna zama muna da abokai mai jami'an tsaro, suna ba mu bayani abubuwan nan ba da gaske ake yin su ba. Don da gaske ake yin su bai kamata ba tun 2011 zuwa 12 aka fara abun nan. Ya kamata kamar yadda lokacin Janar Sani Abacha ya faɗa, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya ce duk rigimar ta wuce 24 hours federal government ta kasa maganinta, to akwai hannun gwamnati. Bai kamata ba a ce ku da sojoji da jiragen yaƙi suna hannunku, da sojojin ruwa suna hannunku, ga ku da 'yan sanda, ga ku da intelligence agencies irin hukumar zaɓe ta farin kaya ta DSS da irin NIA. To ka gani a ce amma kuna kallon wasu mutane, wasu Fulanin daji mafi yawa, tun da dai mafi yawa masu abin Fulani ne, wanda ko madalla ko karatu wasu ma bayan yawancin su ba karatu addini ba na boko, sannan wai a ce sun zo sun gagari wai jami'an tsaro. Kadi ba yanzu inda za a ce maka Bafillace zai iya saba bindiga har ba za ka ce ba zai yiwu ba, tunda munan sai dai a dariya wasa Hausa da Fulani da Bare Bari ana kallon su da wauta. Ta amma yanzu an zo an ƙyale abin nan ya zo ya gagari bakin kundila. Don haka ni ina ganin ya kamata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, idan yana son ya samu wata nasara a 2027 na ƙara cin zaɓe, duk da ya kamata ya tashi tsaye ya maganin barayin nan. Idan aka zo aka yaƙi ta'addanci aka samu zaman lafiya, to wasu za su iya duba mashi daga cewa to wannan abu ɗaya da ya yi ƙoƙari. Amma dai yanzu ana haka ba kasuwanci, ilimi ya ja da baya. Yanzu ka dubi jihar Zamfara, har yanzu ba makarantun kwana, dan ba mai kai ɗan shi makarantar kwana cikin dare a je a kwashe shi. Sannan kasuwanci gari zuwa gari cikin tsoro ake yin shi, ya ja da baya. Noma, inda a ce yadda ake noma jihar nan ta Zamfara ake da ƙasa ta noma, musamman ƙasar Ɗan Sadau. Ƙasar Ɗan Sadau tana ci da duka arewa maso yammacin Najeriya. Ina maka labarin jihohi guda bakwai. Ƙasa ce mai kyau ta noma, amma saboda can Ga gumi.
Gumi.
To amma Ɗan Sadau can aka fara abun. Don haka ga mutane masu noma da duk daga nan Gusau akwai mutanen da ke da gonaki, har yanzu ma suna da gonaki, amma ba su noma yanzu. To kaga don haka ana son a yi maganin yunwa da tsaro da ilimi da cigaban kasuwanci, ya kamata a tashi a yi hoɓɓasa a wurin matsalar tsaro a ƙasar nan.
Ga ɓangaren ainihin talakawa masu jefa kuri'a, wani mataki ya kamata su ɗauka, musamman idan aka zo maganar zaɓe shekara ta 2027, in har wannan al'amari na tsaro ya ci gaba da zama irin haka? Ya kake gani ya kamata su fuskanci harkar zaɓe da kuma hulɗarsu da shugabanni?
A yanzu musamman in ka ɗauka nan inda muke ciki, ba maganar mutum ya je wani abu, mutum ya taya hidda ƙarfin shi ne amma an hana shi. Sannan ɗan abin da ya tanada an kame, an sai, an kai, an anso shi. An kame ɗan uwa ne ya sai da wani abu ya bayar. Bancin an hana ka samun kuma wanda a gare ka an anshi. So abin da a daidai kawai mutane su tsaya tsayin daka, su zaɓi abin da suka gani alheri ne gare su. A duk da yake su shugabannin ko kuma 'yan siyasa suna iyayensu wurin ƙin hana ko wurin hana yin gaskiya wurin zaɓe. Don mahi akasarin zaɓen ba bana aka yi shi da ya kamata ba. Sai an sa ƙarhi da hitintunu da kura da cin mutunci na a hana mutane su tai. To duk da haka nan dai idan mutum ya gaji, kamar yadda wasu lokuta tsohon shugaban ƙasa Buhari ke faɗi cewa, menene aka cewa, jiki magayi. To ya kamata waɗanda azzanne nan wurin su san jiki magayi, su tsaya su yi zaɓe wanda yake shine duk wanda sun kasancewa zai taimake su, to su zaɓe shi.
Ɓangaren al'umma kenan. Sannan ɓangaren ƙasa gaba ɗaya, abin da ya kamata a yi, a ba da dama independence candidate a rinƙa yin su, a bar maganar party.
Masu cin gashin kansu.
Masu ɗan takara mai cin gashin kai. Saboda ta party ɗin nan, nan aka azama mutane wanda suna so ko ba su so su zaɓa. Kilan wanga fatin ma azawa ya ƙarhi yayi, wancan fatin ma kilan ya ƙarhi yayi. Haka nan dole sai ka isko duka 'yan ba wanda aka abun ga. Amma in akwai independent, mutum na iya tsayawa gashin kanshi ko kuma talakawa na iya tsaye su ce shi wani suka so su zaɓe shi. Saboda haka nan ba wanda zai hito takara yanzu ba ƙarƙashin jam'iyya ba. Kuma ƙarin ban haushi ma, ita INEC kanta ko kuma kotuna kansu sun yi fifita jam'iyyun siyasa bisa ga ɗaiɗaiku. Don an yi wasu shari'u da an kai na Ahmad Lawal da na Akpabio kanshi, abin da hukumomi sun ka ba su jam'iyya su ta kawo musu, su a 'yan takarar jam'iyya, duk da yake an samu tsamaki wurin ta yadda abubuwan. To ka kenan kusan toma a fara ɗan takara mai cin gashin kanshi, independent candidate, to akwai wahala. To kuma tabbas in ana ta haka, to kullun wanda shugaba suka son su masu aikin su za su sa. Haka nan ko da kai ta da kakka yi zaɓe ko kakka yi zaɓe, sai dai a mulke ka. In mutum biyu ya yi zaɓe sun ka zaɓe wani, sai ya zama shugaba. Illa dai kawai abin da aka fata, Allah ya kawo mana sauƙi, kuma a su shugabannin da ke zaɓen 'yan takarar nan su zaɓi mutanen ƙwarai, su kuma talakawa su tsaya su yi awo, su ga wanda an na ƙwarai ko kuma wanda ya fi sauƙi su zaɓe shi.
Shi ma lokacin da muka ɗiban mu a wannan maudu'in ya kawo jiki, shi ma za mu je hutun takaitaccen lokaci kamin mu dawo mu ɗora a cikin shirin da maudu'inmu na uku.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
To masu kallon mu, muna fatar kuna nan tare da mu a cikin wannan zaure, wato zauren al'umma, shirin da ke zo muku daga gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. A maudu'inmu na ƙarshe a cikin wannan shiri zai magana ne kan rikicin Falasɗinawa da kuma Yahudawan Isra'ila, wanda yake wannan rikici ne wanda ya kwashe a tsawon shekara guda a wannan karon ana fafata shi babu dakatawa. A yanzu mun san an rasa rayuka da dama, mutane da yawa sun mutu, an rasa dukiyoyi, kuma har ta kai ga wasu ƙasashe na duniya su ma sun sa hannunsu a cikin wannan yaƙi. Malam Bashir, bari in zo gare ka. Me za ka bayyana game da shi wannan yaƙin na Falasɗina da Yahudawan Isra'ila tsawon shekarar nan guda da aka yi? Ya ka dubi abin ke gudana?
To, kamar yadda da shi wannan yaƙi ya faru ne, wannan na baya bayan nan wanda shine mafi muni a tarihin ƙasar Isra'ila da Falasɗinawa, ya fara ne 7 ga watan Oktoba na shekara ta 2023. Kuma ya fara ne bayan Falasɗinawa sun yi mamaya, sun kashe wasu mutanen Isra'ila, sannan suka sace wasu kai garkuwa da su, saboda suna ganin zalunci da ake masu ya yawa. Sannan suna ganin Isra'ila tana so sannu kan hankali ta shiga zuciyar wasu ƙasashen Larabawa, ya zama su amince da damuwarsu, a zo ana hulɗa da su bisa zalunci, maimakon kamar da ake ba da shawara a yi ƙasa biyu, a yi ƙasar Isra'ila daban, ta Falasɗinawa daban. Dama dai asalin ƙasa ta Falasɗinawa ce. Su Isra'ila daga baya ne suka dawo, da suna yawo ne cikin duniya, sun tarwatse ko ina kana samun su. Daga baya suka yi shawarar cewa ya kamata su samu tasu ƙasa guda. Wani shugabansu ne ta kawo da shawara. To suka dinga bincike, suka ce a littafinsu sun gano cewa asalin ƙasarsu dai nan ne yankin Falasɗin. Kuma da suka zo da ma sai zama mutunci da to alhamdulillah. To don haka da suka zo dai a hankali a hankali, tun ana zaman lafiya suka fara, tun da suna da kuɗi, suna shigowa da kuɗi, suka fara tura Falasɗinawa gehe guda, suka anshe ɓangaren da ya fi daɗi da damshi da kuma ma'adinai da kuma inda yake da sanyi da ruwa mai kyau, da ruwan sama ake samun ruwa mai inganci don a yi noma. Ba daga nan kuma suka zo suka fara mai da Falasɗinawa kamar bayansu. In mutum zai shiga ɓangaren Isra'ila ma sai da izini, kuma zai shiga lokaci kaza ya fito lokaci kaza. To kaga dai zama ne ake na doya da manja. Dama su Falasɗinawa Ai Larabawa ne, su kuma waɗannan Isra'ila Yahudawa ne. Duka dai ka kula tsatso guda ne. Annabi Ibrahim alaihi salam ai shine asali. Cikin 'ya'yan da ya haifa akwai Annabi Ishaqa da Annabi Isma'il. Annabi Ishaqa ai shine shugaban, shi yake da duk zuri'a shi Yahudawa ne. Cikin su ne aka same su Annabi Yaquba, jika ne jika Annabi Ibrahim. Shi kuma cikin 'ya'yan nashi akwai Yahuza. To ai Yahuza shine ainihin baban Yahudawa. Ana ganin daga masu na Yahuza ne aka da shi Yahud. To shi kuma can Annabi Ismail shi ya zauna ƙasar Larabawa. Nan ne shi kuma ya samu 'ya'ya wanda har ana jin duk nan tuna da ya zo ya zauna shi Annabi Ismail. To nan ne aka samu tsatson kuma Laraba ya fito. Ya ta samun Laraba ga shi nan. To ka haka dai asali dai duka dai zuri'a Annabi Ibrahim alaihi salam ce. To amma saboda rigimar su Yahudawa suna ganin su sun yi kowa muhimmanci, kuma ma an dawo ana ta yin annabawa ba cikin su ba, don su duk suna ganin sun yi kowa samun annabawa. Don haka duk wani annabi da aka yi ba cikin su ba, ba su ma yarda da shi. To wannan kenan. To in muka dawo muka dibi abin da ke gudana yanzu, akalla wannan yaƙi an kashe sama da mutum 4,433, kuma ciki an kashe Falasɗinawa sama da 41,000 da 'yan kai. Sannan an kashe su Yahudawa mutum 1,177. Sannan an kashe 'yan jarida mutum 135 zuwa da 37. To kaga don haka yaƙi ne wanda fitina shi ba a san ƙarshen ta ba. Tun ana yaƙi tsakanin 'yan Hamas da su Falasɗinawa, da su Isra'ila. Gashi yanzu yaƙin ya yana so ya kuma ɓangaren Iran, tunda an kai ma Hezbollah, an fara shi tsakanin 'yan Hezbollah da kuma su Isra'ila. Su Hezbollah dama kaman soji ne masu zaman kansu. Su suna zaune ƙasar Lebanon ne, mutane ne masu biyayya ga Iran, dan 'yan Shi'a ne. To kaga wannan rikicin da ake ta yi har ya sa ita Isra'ila ta je ta yi ruwan bama-bamai a cikin ƙasar Lebanon, saboda ta Isra'ila tana abin ta ga dama a cikin duniya ba da za a da ita. Ta tashi da jiragen sama ta kai hari a Beirut, babbar ƙasar Lebanon. Kuma lokacin da ta yi sa'a dama tuna tana da 'yan leƙen asiri. Sadda ake mitin na manya-manyan 'yan Hezbollah, akalla sun kashe Sheikh Hassan Nasrallah, wanda shi ne shugaban Hezbollah, kuma mutum ne ɗan sama biyu wanda ba da tsoro. Ana jima wanda kuma ma zai gaje shi mutumin shi ma kamar yanzu an ta neman shi ba a gan shi ba, ana tunanin shi ma sun kashe shi. Duk da su ma ana ta kai shi musu nasu mutane, tunda sun fara shigowa ta ƙasa suna yaƙin Falasɗinawa a nan cikin, suna yaƙi da 'yan Hezbollah. To sannan kuma in ka kula shi ma Ismail Haniyeh, shugaban Hamas, shi ma sun je har cikin Iran sun kashe shi. To abin da ma ba mutane haushi, ya za a Iran ta bari a zo har cikin ƙasarta a zo a kashe bakonta? A ya kamata a ce dole za a ba shi kariya, a ce an ba shi kariya. To kaga don haka yanzu dai wannan rigima ta fara, kuma in ba hankali ba tana a yaƙin duniya na uku. Domin ita Amerika ita kuma mafi yawa tana goyon bayan Isra'ila. Me yasa take goyon bayan ta? Ai manya-manyan mutanen da ke juya Amerika Yahudawa ne. Suke da arzikin masana'antu, arzikin kafofin watsa labarai, suke da arziki na kimiyya da fasaha. Don haka su ma ke juya gwamnati, kuma sannan baka cin zaɓe a Amerika sai da goyon bayan su. Don haka ko za ka ga takarar da ake yi tsakanin tsohon shugaban Amerika Trump da kuma ita Kamala Harris, mataimakin shugaban ƙasa, za ka kullum ana ƙoƙarin a cewa za a kare mutuncin Yahudawa. Ana lobbying, ana kamun kafa don a nemi goyon bayan su su taimaka. Shi yasa za ka ga duk shugaban da ke na Amerika in zai yi magana akan Falasɗinawa da Isra'ila, sai ka za ka gana taka tsantsan kalmomin da yake amfani da su. Iyaka dai su kamar 'yan Democrat ana na sun ma ɗan tausaya wa Falasɗinawa. Don yanzu haka suna ta maganar yaƙin na ya kamata a yi sulhu, ya kamata a yi ƙasa biyu. Shi kuma ɓangaren Trump na 'yan Republican, shi kuma ya harshen tausayi akan Falasɗinawa. To kaga dai fitina ce bisa bayan ƙasa ta riga ta auku. Idan ba taimakon Allah aka samu ba, in ka ji yaƙin duniya na uku ya ɓarke, to daga nan Gabas Tsakiya zai fara. Su kuma ƙasashen Larabawa suna jin tsoron Isra'ila don ƙasa ce ƙarama amma mai miyagun makamai. Sannan na biyu kuma sun san cewa tana tare da Amerika. Duk wata ƙasar duniya yanzu in ka ɗebe irin su China da Russia, suna jin tsoron Amerika. Abu ne dai wanda dai akwai ɗaurin gwarmai cikin shi. To shi yasa muke ganin cewa wannan al'amari yana da ban tsoro. Ita Iran ita take goya ma Falasɗinawa gindi. To amma kuma ita kuma tana da nata limit, domin tana jin tsoron ta afka masu da yaƙi, Amerika za ta goya masu baya da wasu ƙasashe can na Turai. Don dama ita ƙawayen Amerika su ne ƙasashen na Turai. Wannan akwai ƙungiyar ta NATO. To wannan ƙungiyar ta NATO, North Atlantic Treaty Organization, su kuma mutane ne wanda ko da yaushe suna tare da ra'ayin Amerika. Kai, abun ne akwai ban tsoro gare shi. To don haka kaga al'amari ne wanda ya kamata duka musulmin duniya A tashi tsaye a taima Falasɗinawa addu'a, a taima musulmi yan uwa addu'a, Allah ya kawo mana ƙarshen nan. Don ka kula cutar musulmi ake yi. Tun da ka lura, kamar yadda muka bayani, an kashe mutum sama da 4,000. To cikin 4,000 nan, 41,000 an kashe Falasɗinawa, banda waɗanda an kai ma fyaɗe, banda wanda suke an ka raunata. In kana kallo abu a talabijin zai baka tsoro. Su ka duka duka nasu 1,170 ne aka kashe. To kaga sai ka ga ainihin alƙaluman lissafin an fi cutar da musulmi bisa ga su ainihin Yahudawa. Kuma suke zuwa suna kai harin. Kaga yanzu suna ta kai ma Beirut hari, suna kai masu muhimman wurare, suna rusa su. Don dama dama Turkey, shugaba shi Erdogan mutumin kirki ne, mutum ne wanda ba da tsoro kuma yana kishin addini. Shi ma gaskiya yana magana kuma yana cewa a taimaka ma Falasɗinawa. To amma ko shi za ka ga akwai iya abin da zai iya yi. Don haka al'amari ne wanda ya dai kai la haula wala quwwata illa billah.
Dokta, bari mu zo gare ka akan wannan maudu'in na rikicin Falasɗinawa da Yahudawan Isra'ila. Kamar yadda wasu suke ganin cewa ai in aka ce a ba kowa, a yadda da kowa ya kafa ƙasar shi ta kanshi, ita su Yahudawa a bar su su kafa tasu ƙasa wadda za su kira ƙasarsu. Haka kuma su ma Falasɗinu a bar su su kafa tasu ƙasa da mulkin su da komi nasu. Suna ganin kamar in an bi haka za a samu daidaito da zaman lafiya. Ya me kake gani game da wannan?
To ni abin da nake gani shine dama ita ƙasar Isra'ila ai tana nan. Duk yaudara ce a ce wai a wani two state solution.
Amma ai kaga su kansu ai mamaya sun kai. Ba wai nan, ba wai ƙasar su ba, ai duk yana cikin abin da ya kawo rikici.
Eh, ai su su Falasɗinawa ba hari suka kai musu ba, don ba su yi ƙarfin su ba.
Tunda sun yi
Su duk waɗanda suka samu zaman lafiya suka faɗa. Duk abin da suka nema su ne a bar masu ƙasarsu. An isko su ɗin an danne ɗan inda an ka bar masu a bar masu. Ai zirin da yana da yawa. Yanzu in ka gama ɗin ana ta ci ne. Kuma matsalolin da a ciki makirci ne na tattalin arziki da mulki. Abubuwa biyu na haɗu na cakuɗe, shi yasa shugabannin duniya wani bi sun ka ba da ƙarfi ɓangaren Isra'ila. Tattalin arziki, ko ƙasa tana da kasa tattalin arziki, ko kuma ma shugabannin ƙasashen suna ganin ba su iya mulkar ƙasarsu sai sun haɗa da ƙasar Amurka. Don duk abin da a jigon wanga abun gaba ɗaya bai wuce Amurka ba. In Amurka za su yadda a yi, insha Allah za a kai ƙarshen al'amari. To amma su ba za su so ba, kamar yadda shi MD ya faɗa, duk wanda zai shugabancin Amerika sai ya nuna amincewa shi da mutuntawa ta yi da ra'ayin Yahuda. Saboda ana ganin su ke tafiyar da kusan duniya. Mutane ne waɗanda yake Allah ya ba su baiwa, Allah ma ya faɗi cikin Ƙur'ani ya ba su baiwa, kuma mutane ne in yanzu duk da an kai musu, Allah ya ba su har yanzu, da yake shi Ubangiji mai rahama ne, ba yanke su yayi ba, suna da wannan dama. Ko yanzu Bayahude kun an ka zanna shi wani, za ka ga nan da nan ya iya abu, kuma nan da nan ya yi zarra ga al'amari. Wannan abun da suke gani shi ke ruɗe masu idanu, suna ganin kamar sun yi ƙarfin komi. Tabbacin kamar yadda musulunci ya sani, dole ne sai abun ya kai ƙarshe. Ko su kai ƙarshen shi ko ba su kai ba, sai Allah kai ƙarshen al'amarin. Amma abun da akwai, abun da ya fi baƙin ciki, sauran ƙasashe da ba Amerika ba, ya zama su taho ba su jin ƙan waɗanga mutanen. Ka cire ma magana addini, ai akwai jin ƙai na ɗan adam. Mutum a isko shi ga wuri ne, a danne shi, a tauye shi, sannan a taho ga gidan mutum a hidda shi, a sa Bayahude, a kore shi. Ga su nan kana gani kamar yadda MD ya faɗi ga talabijin, dole ka ji kamar kai kuka. Cin illi da cin zalun da rashin mutunta 'yancin adam da aka faɗi na duniya ƙarya ne. In ka duba abin da aka yi ma Falasɗinawa, to kowa san maganar 'yancin adam da aka yi ba gaskiya ba ne. Don ana ci masu 'yanci, ana masu yankan ƙauna da cin mutunci. To gaskiya shi al'amari irin wannan, in za a yi gaskiya, to su waɗannan shugabancin waɗanda akwai su Amerika ɗin, to dole su mai da hankali ko su ba da dama, duk da yake ba za su bayar ba kila, don suna ganin waɗancan su a jagororin duniya, kusan manyan Amerika ɗin ma ɓangaren suke. Amma dai ya kamata mutanen nan, ko ba a sa addini ba, zamantakewa ɗaya ta ɗan adam ya kamata a ba su dama. Ai akwai ƙasashen duniyar da sun ka ta kai, wasu sun kai ƙara kamar irin South Africa da wasu ƙasashen duniya sun goyon masu baya na wannan Issue ɗin nan da ake ciki. Sannan wasu ƙasashen ma inda ba ma na musulmi ba ne suna ganin daidai magana haƙƙin ɗan adam, to ana danne masu haƙƙi. Ana danne masu haƙƙi don ba a yi abin da ya kamata ba, kuma ba a danne abin da ya kamata. Baya zama akwai duk wanda adda shekarun da kilan sun kai 20 ko 30, shi cikin bala'i ya samu kanshi Isra'ila. To laihin mi sun kai? Mi zai sa a hana kai ƙarshen? Kuma akwai Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai majalisar mi, akwai majalisar mi, amma duk an kasa kai ƙarshe. Kullum cikin azabtar da su ake. Kawai saboda ɗai ganin dama su waɗanga Yahudawa, su kuma Yahudawa magana wai su raga ma musulmi ba shawa. Sai da Allah kawo musulunci ƙarshe. Saboda mutane ne wanda yake maƙiya addini ne. Ko abin da an kai, ai in ka duba irin yadda an kai to lokacin da fitila ya fitina da su, na ga wani malami na faɗi ga abin da ce ai shi fitila ba ƙarin shi an kai bari yayi. Ya bar kingi ya kashe su sun yi rabi duniya. Ya ce ya bar kingi don duniya ta ga abin da annan. To ƴan kingin da ya bari ne su ne sun ka azabci duniya fa yanzu. Su ne sun ka hidda duniya. Kaga irin bai yiwuwa a ce akwai wata Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ana wanga abu. In dai gaskiya akai. Mi aho laihin da bayan Allah ga sun kai? Ƙasar su ce. An hana su zama. A mace mutum, mutum bai hita. Sai ya yi gina ƙasa ya hita. Sannan kuma har da ƙasashen musulmi ma. Don suna da hanya wadda shi shahi Egypt. Amma wurin ma rufe yake. Ba su iya hita can wurin kuma ba su iya hita nan wurin. Ko ina rufe suke. Kawai suna ganin ne bisa taimakon Ubangiji. Illa dai kawai ƙasashen duniya kan jinƙai, kan jinƙai ɗaya ya kamata a kula, 'yan adam ne kuma sun cancanta a kyautata masu yadda wasu ke jin daɗin rayuwa, su ma a ba su dama su yi jin daɗin rayuwa.
To, kamun mu yi bankwana da masu kallon mu, Malam Bashir, bari in dawo gare ka. Ganin irin yadda abubuwan nan ke ta gudana, ga hukumomi irin kamar yadda aka yi magana, su Majalisar Ɗinkin Duniya, su Kotun Duniya da sauransu, wanda ke ya kamata a ce in dai har za su yi aikin da ya kamata a ce sun yi, to ya kamata a ce sun yi wani abin da zai iya kawo tura ma mara gaskiya, misali tsakanin Isra'ila din da Falasɗinu, musamman dai ga irin yadda ake ganin Isra'ila take nuna ƙarfi ga duniya. Ya kamata a ce su da gare su hukunci ya hito da kuma ɗaukan mataki na ganin cewa an dakale wannan abubuwan. To, tun da ba su yi, su ƙasashen musulmi da sauransu, ya kamata a ce irin yadda suke tahiya da abin yanzu, yadda suke kallon abin da kuma yadda suke ba da goyon bayan ga abin, ya ishe haka, ya kamata a sa ido, a sa mutanen ido sai yadda hali ya yi, ko dai akwai wani abu da ya kamata a ce ƙasashen musulmi sun haɗa ƙarfi da sauran ƙasashen duniya don a yaƙi wannan al'amari?
Kar ka manta ana tunanin kamar akwai mutane miliyan 7 a duniya. Musulmi biliyan 7. Musulmi biliyan 1 ne da 800 da 'yan kai haka, ba su iya kai biliyan 2 ba. So in ka diba waɗancan sauran waɗan ba biliyan 2 ɗin ba, kenan biliyan 5 kenan. Mafi yawansu ko dai suna Christianity ko Hinduism ko Buddhism ko addinin gargajiya, to dukkan su kuma sun tsani musulmi.
Ko kuma waɗanda ma ba su da addini.
Madalla. To dukkan su waɗannan kalan mutane sun tsani musulmi. Sannan ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin makamai da ƙarfin yaƙi hannunsu yake. In ka tsaya ka duba za ka ga duka-duka ainihin ƙasa nawa ta musulmi take daga makamin nukiliya. In ka ɗebe ƙasar Pakistan, ka ɗebe ƙasar Iran, to kusan su ɗaya suke da nukiliya. Amma dai sauran ƙasashen, Da India.
India.
A to India ba ƙasar musulmi ba ce. A India ba su da yawa.
akwai musulmi
Ai duka-duka musulmin India ba su wuce miliyan 200 da wani abu ba. Ƙasa ce mai mutum biliyan 1 da miliyan 300. To kaga don haka in ka dibi ta wannan lissafi da nake, sai ga cewa ashe ƙasa duniya waɗanda ba son musulunci sun fi masu musulunci yawa. To don haka kuma sannan waɗannan mutanen suna da haɗin kai da nake baka bayani. Yanzu in ka dibi Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasa biyar take da ƙarfin jefa ƙuri'a cewa ta da kuma ta da al'amari ba. Kaga ita Amerika mai masaukin baƙi, tun da ma tana can ƙasarta, sai ƙasar China, sai ƙasar Ingila, sai ƙasar Faransa. Wacce ce ɗaya? Don su biyar ne.
Sai Rasha.
Russia, Russia, su biyar ne.
Germany.
Ba Germany ba ta da ƙuri'a, ba ta da ita. Russia dai su biyar ɗin da na lissafa. To kaga don haka duk waɗannan ƙasashen guda biyar ba ƙasar musulmi. Shi yasa duk ko ayoshi aka taho nasu muradu suke karewa. Sannan wa abin da baka haushi, idan ƙasa guda ta ƙi yadda ba a abun. Misali an zo da ƙuduri, maimakon a ce masu yawa su tafi su yi nasara kamar demokarasi, Kila tun da su biyar ne, idan uku sun yadda, biyu sun yadda ba a je a yi abin nan. A'a, in guda ta ƙi yadda, ba za a yi abin nan ba. To in ka dawo kotun abin nan ta duniya da ke Hague a Netherlands, ita kuma matsalar da ke fuskanta shine sanda aka ce ƙasar ta sa hannu ta da ita, ita Isra'ila ba ta sa hannu ba. Shi yasa ka ga ai kwanan baya sun ce suna tuhumar Isra'ila da cin zarafin ɗan adam da laifukan yaƙi, ta ce ita ai ba ta sa hannu akan kawo wannan kotun ba. To kaga Eh, ba zai hauta ba.
Saboda haka hukuncin kotu bai Ba zai
Eh, ba kira ta ma da ita ba. To shi yasa dai wannan abu kawai abu ne wanda ya kamata musulmi su ƙara haɗa kansu. Dama in an ka haɗa kai shi mafi yawa mutane yan kaɗan, kamar da Ƙur'ani ya yi bayani da dama, Allah na ba su galaba akan mutane masu tarin yawa. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. To wannan don haka ni shine shawara ta, musulmi ta ƙara haɗa kansu wuri guda. To in sun haɗa kan nasu ɗin, dama Allah ya alƙawarin cewa mutane kaɗan wanda ke da aƙida Allah zai ba su galaba akan mutane da yawa. Amma in ba haka ba, yanzu kaga za ka ƙasashe musulmi babu haɗin kai. Za ka ga Amerika ta shigo cikin su, sai ka ga nan ƙasa kaza ta ci kaza. Za ka ga tsakanin a Iran ko da yaushe da Saudi Arabia ba su da haɗin kai. Ita Iran tana jagorancin 'yan Shi'a na duniya, ita Saudiya tana jagorancin Sunni na duniya. To kaga wannan ma bambance bambance aƙida shi kan shi yana illa ga abubuwan. To don haka abinda dai muke ta hange, sai dai a ci gaba da addu'a da kuma fatan Allah ya tausaya wa Falasɗinawa da sauran musulmi da ake gallaza ma ko da suke a cikin wannan duniya.
To masu kallon mu, muna fatar an amfana da irin tattauna da muka yi a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma, wanda ya zo muku daga nan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. A nan kuma saboda lokaci za mu ja labulen zauren mai ban kwana, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu, inda za mu sake dawowa ɗauke da wasu maudu'ai mu tattauna a kansu ko mu yi fashin baki. Kuma muna ƙara tunatar da ku cewa kuma mun ba ku dama don kuma da ke kallon talabijin ɗin kuna cikin zauren, ba mu hitar da ku ba. Idan akwai wata gudunmawa da kuke son ku bayar ta shawara, ko kuma ma kan maudu'in da aka tattauna an kuna da wani ra'ayi naku na daban, ko kuma ƙarfafa wani ra'ayi da kuka ji an tattauna nan wurin, kuna iya rubuto mana a wannan lambar dai da ake nuna ga akwatin talabijin naku, domin in ya iso gare mu, mu tattauna kuma mu bayyana cewa ga ra'ayin malam wani ko malama wance game da al'amari kaza, ko kuma ga shawara da malam wance ko malama wance ta bayar akan al'amari kaza, ko kuma a'a, ga wani maudu'i da kuke ganin ya kamata a ce ya shigo cikin wannan zaure an tattauna kan shi domin maslahar al'umma. To muna fatar za a ci gaba da kasancewa tare da wannan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau. Saboda haka duka duka a nan za mu yi sallama da ku sai wani mako idan Allah ya kai mu, inda za mu sake dawowa ɗauke da wani sabon shiri. Muna mika godiyanmu ga Malam Bashir Sanda Gusau, manajin darakta na wannan gidan talabijin, kuma manajin darakta na jaridar Sky Newspaper da ake buga a nan garin Gusau. Malam Bashir, muna godiya da shigowa da kuma ba da gudunmawa ga cikin wannan shiri. Haka kuma Dr. Muhammad Bello Abubakar na kwalejin kimiyya da kere-kere ta Abdu Gusau da ke garin Talata Mafara a nan jihar Zamfara, wanda shi ma a duk lokacin da muka nemi ya shigo wannan zaure yana tare da mu a cikin wannan zaure, kuma da shi muke fashin baki da kuma yin maganganu game da abubuwan da suka taso. Dokta, muna godiya ƙwarai.
To, masha Allah.
A madadin dukan ma'aikatan wannan kafar labarai ta Al'umma TV da ke nan garin Gusau, da kuma jami'an da suka taimaka muna wajen kawo muku shirin yadda kamar yadda kuka gan shi ga akwatunan talabijin naku, musamman Nasiru Ahmad Inki da kuma Ibrahim Abdul Malik. Duka duka madadin kowa da kowa, Ibrahim Sani Gusau nake cewa sai wani mako. Assalamu alaikum.